To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ake ta cece-kuce akan abin da ya shafi zaɓen Kano, kai ka ce ma a Kano kawai za a yi zaɓen gwamna. Wannan yana nuna tasirin jihar Kano a ƙasar da kuma girman jihar da muhimmancinta ga Najeriya ɗin gabaki ɗaya. Wannan shine ya haifar da ya zama duk da wanda yake Kano ɗin da wanda ba ɗan Kano ba duka da 'yan social media, za a ga mutum a wata jiha, amma in zai magana kai ka ce a jihar tasu ba a zaɓen gwamna, akan Kano yake magana. Madalla, dama da baƙi gari ke ci gaba, Madina ma da baƙi ta ɗaukaka. Madalla. Abin da nake so in kira gare mu, mu 'yan jihar Kano, duk mutanen da suke cece kuce fa, da yawan su ba su da katin zaɓe a Kano, suna da shi ne a jihar su. Mu 'yan Kano mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata, ba irin fitowar da muka yi waccan Asabar ɗin ba, dan ba mu fito ba. Mu fito ga baki ɗaya. Kuma jama'a, idan mun fito, kowa ya zaɓi Abba Kabir Yusuf. Idan muka zaɓi Abba Kabir Yusuf, ko shakka babu mun zo da hannunmu mun kawo wa jihar Kano canji. Maganar ƙwace zaɓe kuma, waye zai ƙwace ma zaɓen? Duk wani zaɓe da ka sani a rumfar zaɓe ake yin sa, ba a kan hanya ba. Ba wani baƙo da zai zo rumfar zaɓe na da nake yin zaɓe ya hau layi kamar su 10 ba mu san baƙi ba ne ba. Ba zai zo ya dinga zazzagaye gurin ba sai mun san baƙi ne. Ba wani wanda zai zo ya buɗe ma ido. In ma akwai wanda zai buɗe ma ido, sai dai in ɗan APC unguwarku wanda ka san gidansu ya san gidanku. Haka abin duk ba na rigima ba ne ba. Kuma idan aka yi zaɓe, akwai wakilai na kowace jam'iyya wanda sai kun raka ta, in a cikin lungu kuke, kun rako ta har cikin ƙwaryar local government, za ku rako ƙuri'a ku. In kuka rako ƙuri'a ku kuma a local government ɗin nan akwai wakilai na kowace jam'iyya a gurin. Za a faɗi ɗan majalisar jihar da ya ci, a faɗi kuma gwamna a gurin me ya samu. In aka faɗi, magana ta ƙare. Maganar wani mutum ya zo da gahi na ƙarya ya ga sakamakon zaɓe, babu wannan maganar bana. In an tafi daga local government an je cikin state government, idan an je state government inda ake haɗa sakamakon zaɓe, muna da kyakkyawan fatan wannan da suka higa suka yaga muku sakamakon zaɓe, bana ba za su yi haka ba. Bana ba za su yi haka ba. Ba ma wanda zai basu yi haka, domin duk wanda ya cuce ka a karon farko don ka yarda da shi, shine ya ji kunya. Amma a karo na biyu in ya cuce ka, kai ka ji kunya. Don haka bana ba za a bari ba, domin mun ga hukumomi suna iya abin da za su iya su ga haka bata faru ba. Kuma kowane ɗan siyasa.